Fa ta faru kuma za mu ƙara yaɗawa. Yanzu dai ga ƙasan India yanzu tana so ta ansu, ƙunce tana so ta ansu wato wasu makamai, missile kenan, daga ƙasan Israel, tana so ta yaƙi wato ƙasan Pakistan da shi. Wani menene ballistic wato missile wanda kuna gani na rubuta muku a sama. Wannan recent news ne, ba wai magana za ce ta kun bi ko a cewa dole sai na sa date ko na mai jin labarai kuma kana jin update, dole zaka dinga sanin daga yana aka tsaya kuma daga yana aka fara. Ya kamata gaskiya shi kuma ana nana mata kisa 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 kisa, ana ta kashe mutane gaba ɗaya a ƙasan Gaza, wato Palestine kenan. Irin mutanen da suka mutu ma ba iyaka, ana ta kashe mutane ba iyaka. Wai kuma ƙasan Israel take duk wayannan makircin, tana faɗa da Iran, tana faɗa da wato gashi da suna Palestine, tana faɗa da Lebanon, tana faɗa da Turkey, duk ita kadai. Kuma wa ke dore ma wannan ƙasan gidi illa America? Saboda tana cikin wanda ta yi signing wato missile ammunition da wasu abubuwa da makamai da za ta dinga tura musu. In ba haka ba, waye ba su irin wayannan ƙarfin suna yaki? Yanzu dai ta dai kurukuru dai kuma ga kasan Ukraine an nuna dai America ke ɗaukan nauyin duk wasu makamanta da wasu dama. To yanzu ga Israel ita ma ta zo cikin lissafi, tana faɗa da yaƙin wato Laraba wannan, wanda ya ja mutane da yawa sun fito suna maganganu. Ku jama'a, me kuke gani? Ni karan kaina abu ma ya dore min kai, ya ban mamaki. Sannan kuma akwai wani wato mai suna wato Aliyu Uba, wanda ma wasu labarai ma ta wuraren shi kuma nake ƙara jin labarai, kuma duk da dai akwai sani su kuma gashi ana fito da labarai da dama, amma kuma ya kamata dan na ga ma yanzu ya kamata ku bi shi, kuma kuka bi shi ku je ku ji wasu ƙaran bayani. Sannan kuma ba ma dan haka ba ma, wannan kasan da aka yi magana wai an ɗibo wato makamai ana so a yaƙe su, wato kasan Pakistan, su ma dai inda muka ji labari suna da manya-manyan makaman da har yanzu ana nan ƙasashe da yawa suna goyon masu baya, kamar kasan North Korea da sauransu. Ku jama'a, me kuke gani? Ai yaƙi nan kamar za yi shi. Ga kasan kuma wato Iran ta fito ta a tsaye, ta tsaya, tana kullun tana monitoring dan ta san kuma tana tabbacin cewa to kasan Israel za ta dawo musu, kuma za ta dawo da yaƙi, kuma za ta dawo da hari. So suna nan suna ta shirye-shirye daban-daban da makamai, ana ta shigarwa makamai ma tashin hankali. Yanzu ma haka da nake muku magana ma, ga wato kasan Iran ta fito tana ma wato kasan America wato kenan barazana cewa wannan makaman da suke da shi ba kasan wato Israel kawai za ta iya tafiya ba, har abin da ya fi kasan Israel, wato America kenan, wa za ta yi makaman wato Iran za ta iya shiga America kenan kai tsaye, kuma ba wanda ya sai tsayar da ita. Su kuma suna ganin, America na ganin kamar ita yana tana da ƙarfin da kowane irin wato makamai ko kowane irin bomb ko nuclear za a tura ma wato kasan America za su iya tare shi, ko za su tun daga nisa za su ko intercept na za su anshe shi, ba abin da zai faru. To amma kuma wasu suna ganin kamar ƙarya ne, saboda abin da makaman da wato kasan Iran ke amfani da shi ya wuce tunanin mutane. Dan in ku lura ku gani ma, idan aka turo wato wani irin makamai, in suka tura ma kasan Israel, ba wai wuri ɗaya take tana ci ne, wato tun daga ƙasa take ci sai ta fashe. Ai wanda ya san labari, duk wanda suka san kan missile, suka karanta irin scientists na sojoji akan wato abubuwan makamai, sun fito suna securities nasu sun fito suna adda maka security kasan America sun fito suna faɗi cewa wani ne makaman da kasan Iran ke amfani da shi ya wuce tunanin mutane. To sai ku yi tunanin cewa idan tana, ai ta san akwai America gabanta. So kuna tunanin Iran tana da wani makaman da kuke ganin za ta iya magani, za ta iya tarwatsa wato kasan America? America fa wani duniya ne daban fa. Amma kuma muna bada kuma muna fatan nasara, Allah ba su ma nasara su samu abin da ya mafi kasan. In ma za a haɗa ma America ne, a haɗa da London da France da Germany duka tarwatsa su ma, duk ba wani abu ba ne. Amma me kuke ganin jama'a? Kuna ganin dan Russia na bayan wato Iran da kuma China, kuna ganin tana da irin wayannan makamin? Wasu suna ganin kuda ma ba Russia ba China, Iran tana kera makaman da kai kera makaman tashin hankali, sai saka ga kasan Israel ta kiyarda, dan ta san irin tarwatsan da wato kasan Iran za ta zo da shi. Allah ya sa mu dace, ko ya faɗi kacin bakin shi. Sannan kuma ga wani labari na ta yawo tun jiya cewa Dan Bello, wato wanda aka sani mai gwagwarmaya na, an kama shi wato daga daren shi wato a airport. Polisawa da Addis iya ya bada oda ji a cafke shi, wanda kuma an cafke shi nan da dan wasu awawaki bai wai an kama Dan Bello wato tun jiya, wato sokan shi a airport, polisawa kun shi AIG wai ba da dama, inda muka ji labari cewa a zo a cafke shi, wanda kuna gani a sama. Kuma da aka cafke shi, aka ci da wasu mintuna aka sako shi. Shi da mutane suka fito suke ta labari cewa to me ya faru, me yasa aka saki Dan Bello? Shin dan yana faɗin gaskiya ne ko me, ko dai akwai wani connection din da yake da shi, ko yana daurin gindi a wani waje? Da ni ma abin ya ban mamaki, mutane na ta tagging ina kan wannan same hoton da kuma bidiyon da aka ga an kama Dan Bello an sake shi. To koko ya fito ya dan an san yana faɗin gaskiya ne sai sa aka kale shi, koko me, koko akwai wani dalilin da yasa ana kama shi kuma aka cafke shi, wanda ya bar mutane da yawa har yanzu ana ta bincike, ana ta tunanin me yasa kuma me dalili a ce police kama ka fa allegation ba komai kuma su sako ka.
Wato al'ummar duniya, mu ce alhamdulillah. A halin yanzu fa ana cikin yi ma ƙasar America bugun sakaran Lagos. Wato yanzu ita America tana cikin aljannan masa, wato sama zahi, ƙasa wuta, ƙasa bala'i. Ba za ku san da halin da matsalar da America take ciki a halin yanzu ba sai kun saurari, kun kalli wannan bidiyon, kun ji wani irin tanadi ƙasashen duniya suke mata. Sannan za ku gano cewa a halin yanzu fa Donald Trump ya ebo ruwan kashe kanshi. Wato shi ma yaya Kim Jong Un ya hito ya bayyana ma duniya cewa zai yaƙi America da ƙasar Japan da kuma ƙasar Koriya ta Kudu, saboda suna ƙoƙarin shige mai hanci da kunkuni, inda ya ce suna ma tsaron ƙasar shi barazana. To shi kuma kun san Kim Jong Un bai haɗa komai da tsaron ƙasar shi ba. Yanzu dai wannan bayan da ya hito nuna cewa zai fi ƙaddamar da yaƙi da waɗannan ƙasashen, kuma idan ya ƙaddamar da yaƙi, kun san abin da zai faru.
Kowa dai ya san hatsabibanci da tsagiyaranci na shugaban ƙasa Kim Jong Un da kuma irin shirin da ya da tanadin da ya mana yaƙe-yaƙen duniya. Wa'innan kaɗan daga cikin makaman da yake da su kenan, kuma shi ma yanzu ya fara atisayen gwajin makaman shi da kuma rundunonin sojojin shi. Yanzu albishirin da zan muku na ƙarshe shine, wato yanzu haka ita ma ƙasar Spain ta fara shiga wannan yaƙin da ake ciki. Dama da ita Spain ba mu ji ƙure ta ba tuntuni, ba mu sani ba shin tana tare da Yahudawan America ne da kuma Isra'ila, tana tare da NATO, ko kuma tana tare da gamayyar BRICS da kuma da 'yan gwagwarmayar Gabas ta Tsakiya da yammacin Asia. To yanzu dai Prime Minister ƙasar Spain ya yi magana inda ya ce yana da yaƙinin cewa tabbas ƙasar Isra'ila ta ƙaddamar da kashe-kashe na rashin imani, kuma ƙasar su tana da hujjoji da za su gabatar. Wannan ya tabbatar mana America cewa a halin yanzu ƙasar Spain ba ta tare da ita. Sannan kuma ƙasar Spain ta yi Allah wadde da kisan kiyashin da suke yi da su da ƙasar Isra'ila. Wannan ita ma ƙasar Spain a yanzu kowane lokaci za ku iya jin matsayarta da kuma wani irin tanadi. Ya dai kamata ku gano cewa halin yanzu duniya fa ta riga ta shiga wani juyin juya hali wanda kowace ƙasa tana nan tana shiryawa tsab domin tunkarar yaƙin duniya na uku. Kuma idan har ƙasa bata shirya ba, ko da ƙasa bata shiga wannan yaƙin ba fa, dole ƙasa ta shirya sojojinta domin ta kare ƙasarta. Bai zama dole ku shiga wannan yaƙi ba, amma dole ne kuma ku neman ma ƙasar ku matakin kariya.